Tsaya kawai, tsaya kawai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai martaba sarki, khalifa na Tijjani na wasu, sarkin adalci, sarki, manyan baki daga kai ɗalibai sani wannan makaranta a Adafalin Rautul Adafal.
Sarkin Kano na 14, limaminmu, malaminmu, sarkinmu, abin alfaharinmu, mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, tare da manya-manyan da abokanan arziki na wannan ƙaramar hukuma tamu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah godiya. Rimin Gado ta zama gol. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah godiya. Yau gashi mai martaba sarkinmu, abin alfaharinmu, ya halarci wannan sauka da za a yi ta Alƙur'ani mai girma a wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna godiya mai girma mai martaba sarkin Kano. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya yi ma jagora, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna yi wa manyan baƙi godiya da suka rako mai martaba suka ƙaramar hukuma wata 3. Wannan ita ce sauka karo takwas da na halatta san ƙaramar hukuma tamu. A da sai a shekara ba a yi sauka Alƙur'ani mai girma a ƙaramar hukumar Rimin Gado ba, amma a wata 8, a wata ukun nan wannan ita ce ta takwas da muka halatta. A nan muke ƙara godiya, kuma in Allah ya yarda mun san za ka yi alfahari da wannan ƙaramar hukuma ta mu, dama garin ka ne, ƙasar ka ce. In Allah ya yarda mun san nan gaba ma za mu kuma gayyatar ka, za ka zo wata saukar. A nan muke roƙonka mai girma mai martaba, duk da dai makasudin taro na zo in gabatar da jawabin lale maraba ga manyan shugabanni. A nan nake roƙonka mai girma mai martaba sarkin Kano, a matsayinka masanin tattalin arziki wanda duniya take alfahari da kai, mu ga Rimin Gado nan, Rimin Gado in muka faɗa ma halin da muke ciki wajen rashin ci gaba na abubuwan tattalin arziki da za su bunƙasa wannan ƙaramar hukuma, sai a tausaya mana. Gashi muna kusa da birni, amma babu wani abin more rayuwa ko wani investment da za ka zo ka kalla a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Rimin Gado, wanda IGR ɗinmu na wannan ƙaramar hukuma ba ma iya samun naira miliyan 1. Kafin in zo ko naira 200,000 ba a iya samu, sai da na zo ake iya samun naira miliyan 1. A nan muke roƙonka mai girma mai martaba sarki, wannan wajen saukan Alƙur'ani ne to, amma duk mai ƙaunar Rimin Gado wannan abin yana damunsa. Sai isa na ce in Allah ya kawo mana kai za mu gabatar ma da wannan roƙon, a taimake mu a nemo mana Rimin Gado. Allah ya wadata mu da arzika kala-kala, harkar fadamomi ne, na noman rani ne, muna da duwatsu da ma'adanai, amma garin baya ci gaba. Shine muke roƙonka mai girma mai martaba sarkinmu, abun alfaharinmu, a taimaki wannan ƙaramar hukumar ta shiga sahun lokal gamman da suke cikin birni wajen walwala da bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna ƙare maka godiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ma jan gora, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya ƙara wa mai babban ɗaki lafiya. Mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Aka ba su domin fara da karatunsu. Allahu akbar. Da girma shugaban karamar hukuma shi ke miƙa wannan allo bisa jagoranci na sarkin shanu, adalin hakimi.
Shehu Muhammad Ɗan Kade yake miƙa mai martaba sarki, mai martaba sarki da hannunsa mai albarka yake miƙa waɗannan ɗalibai waɗanda za a yi musu darasi. Mai martaba sarki, daga cikin waɗannan ɗalibai guda 40 akwai ɗalibai guda biyu mata waɗanda ya zaka Allah ya sanya sun rabauta da aure, suna ɗakin mazajensu kuma suna nesa, ba za su samu damar zuwa wannan sauka ba. Akwai Aisha Suleiman a da koya daga mai martaba marigayi Muhammad Sunusi na ɗaya.
Sarki san barka, sanni lafiya turan giwa, sanni lafiya baddan mahadi.
Malam mai darasu, idan kana kusa maza a fito. Malam Umar Akili Yalwa. Malam Umar Akili Yalwa.
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سورة البقرة
سورة البقرة
مدنية وهي 200
مدنية وهي
و85 آية.
و85 آية.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة.
ويقيمون الصلاة.
ومما
يؤمنون بما أنزل إليك.
وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم
المفلحون.
أولئك
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Sarki ya umarci a yi ƙasa addu'a, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah kuma ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarki, 'yan majalisar sarki Allah ya taimake su, shugaban ƙaramar hukuma da ainihin ɗan majalisa.
Sarki Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, kamar yadda aka faɗa, abin alfaharinmu, abin tutiyarmu, kuma abin nuna mu a duniya, ba maganar Kano ko Najeriya ba. Mune maka maraba lale marhaban da zuwa wannan karamar hukuma taka. Mai martaba sarki, wannan karamar hukuma, kamar yadda shugaban karamar hukuma ya faɗa, yana maka bayani ne yadda karamar hukuma ta kasance babu wasu masana'antu da wasu abubuwa da za su taimaka mana. Na biyu, a maganar kuɗi na ƙasa da ake bayarwa, karamar hukumar Rimin Gado ita ce ta biyun ƙarshe. Wannan kuma ya samo asali ne daga ƙididdiga wanda kai babban masani ne a wannan harkar.
Ƙididdiga wadda ake zubawa alkalma wajen kasafin kuɗi da ake a Najeriya. Mun samu kanmu koma baya a wajen yawan jama'a, wajen yawan asibitoci, wajen yawan samun kuɗin shiga, wajen abubuwa da yawa wanda kai masani ne. To, alhamdulillah, wannan ɗana mu Allah ya saka masa alheri. Dama a gaban mai abu ake faɗa. Mai martaba sarki, muna roƙonka da ka taimaka mana. Duk duniya an san ka, duk duniya za ka iya ba da gudunmawa wajen tattalin arziki. Muna roƙon da a kawo mana ɗauki wannan ƙaramar hukuma. Alhamdulillahi, kamar yadda wani makaranta ta Koka ba ta da guri, duk da wannan shine sauka ta uku, amma ba ta da gurin muhalli nata na kanta. Ina son amfani da wannan dama in sanarwa da mai martaba sarki tare da dukkan baƙi da suka zo wannan wurin, da izinin lahi, in Allah ya kaddara za a sake yin sauka baɗi, yanzu muna raye. Wannan makaranta sai dai mu fada mai martaba haka mai girma hakimi don mu karrama gidanmu, amma wannan makaranta za ta kasance tana da fili, tana da gini. Abu ne da kisan tabbatar mace ne da ni da shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisar tarayya da gwamnatin jihar Kano, ɗan juma ne da ɗan jummai. Ina tabbatar maka a cikin mu ukun nan dukkaninmu za mu sama wa makaranta abin take buƙata. Za mu sama wata fili, za mu yi mata gini, gininnika da izinin layi. Idan shugaban ƙaramar hukuma ya samar da fili, ina tabbatar wa mai martaba sarki da ni da ɗan majalisar tarayya kowanne zai zo zai gina bulok bulok a wannan makaranta. To ƙarshe
Da abin alkhairi da ya shuka mana, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Godiya ta gaba zan miƙa ta ga shugaban ƙaramar hukuma, wanda kamar yadda mai martaba sarki ya faɗa, yana ba mu haɗin kai 100% kuma jajircewarsa akan al'amuran al'umma. Ga shi shekarunsa ba su yi nisa ba, amma alhamdulillah muna ƙara yaba masa. Da ɗan majalisar sarki da suka halarci wannan wuri, muna muku godiya, da sauran jama'a da suka zo nan daga tai masu unguwanni, malamai, a alamomi, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kowa ya zo nan wuri lafiya, muna fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan shine jawabi na godiya na mai girma.
Sarkin shanun Kano, hakimin Rimin Gado, Alhaji Shehu Muhammad.